Don ba zan ɗaura auren 'yan iska ina ji na gani ba. Ba zan ɗaura auren waɗanda suka musanci suturan da Allah ya ce su sa shi su shigo majami'a da sun ɗaura auren, ni ba ɗan iska ba ne. Sannan kuma har yanzu wani lokaci ka ga mace ta ji ta saya ma 'yarta attachment ta sa mata. Wannan ba tarbiya ba ne. Yarinya za ta girma ba ta san sumanta ba, ba ta san na kasuwa ba. Kamin a raba ta da shi zai zama wahala. Ka ga wannan ba tarbiya ba. Ka je cikin gari ka ga gara kuwa nan. Na ji na wannan magana a LCN number 1 na Jalingo, inda gwamna yake sujada. Mutane suna gani kaman ina zagi ne. Kai daga baya da raina ya ɓaci nace ko matan waye ta sa attachment Allah ya tsine mata. Don ba wai na zo wasa bane, kuma ba kuɗin su na zo nema ba belle. Ba na karɓa kuɗin baiko tun da nake. Belle ce za a rage mani abin da za a bani. Dama da abina aka gani. Don kuma yadda nake ɗin nan ba jiki, a rame nake dai ma hakan dai nake haka kuma ya ishe ni. To sabili da haka mu yi hattara wurin saya ma yaranmu wani suturan da zai wuce gona da iri. Na biyu, babban mace ta sa dogon wando ko budurwa ta sa dogon wando, ko a saya ma yarinya wando tana sawa a maimakon zani ko siket. Wannan ba tarbiyyar mu bane, ba tarbiyyar Kiristanci bane, tarbiya ne na Yahudanci, na jahilci, na kafirci, na rashin gane menene matsayin addini. Idan muka dawo cikin addini, littafi da kansa bai yarda mace ta sa suturar namiji ba. Idan kun ce a'a, to bari mu tafi tare, ni ba na zo in yi wani ɓoye-ɓoye ko kuma in yi sama-sama ba ne, kasa-kasa har daga kasan zan ɗauka in wasar zuwa sama. Karanta Maimaitawar Shari'a Sura 22 aya 5 mu ji ko maganar da nake faɗa ko ina faɗa ne da son rai na ko kuma a'a. Maimaitawar Shari'a Sura 22 aya 5. Na samu a karanta.
Kada mace ta sa suturar maza.
To ina zuwa. A ni fa ba na sai wannan abin da kana min fasto. Kada mace ta sa suturan maza. Ina son ku ji wannan kalma da kyau. Ka gani facing cap ba aikin ya mace bane ta sa facing cap. Kai uba, idan ka ga ‘yarka ta sa facing cap a maimakon ɗan kwali, wane horo kake mata ko kuma wane shawara kake bata domin ta bari? Idan baka ce mata ta cire ba, to ku raba gida, ta fi ƙarfinka. Kar ka yadda la'ananta ya shafe ka. Idan ka ga ta sa dogon wando tana yawo da shi a gari, a matsayin ka uban kirki, domin littafi ya ce itacen kirki yakan haifi ‘ya'ya masu kyau. To idan kenan uban na banza ne, to sai ‘ya'yansa zama mutanen banza. Amma idan uba na kirki ne, ‘ya'yansa sukan zama ‘ya'yan kirki. To yaya aka yi ‘yarka gashi da dogon wando ta fita waje yau? To ke da kika sa dogon wando kina yanga da shi a waje, mala'iku sun tsine maki, Allah ma ya tsine maki. Sannan ke kin zama masoyiya ga Shaiɗan, makiya ga Allah. Kina jin daɗin duniya wanda yake kaɗan ne, shauran wahalanki yana jiranki. Saboda haka makarantar da kika yi ba ki samu ilimi ba tun da kayan maza kike sawa. To saboda haka mu yi hattara wurin irin suturan da 'ya'yanmu suke sawa suna fita da shi, yakan jawo mana reni, yakan jawo kuma a ga addinin nan da muke yi kaman ba ma gaya muku. Kuma yana sa 'ya'yanmu suna fita a siffan karuwanci, shi yasa ana saurin neman su. Kowane mutum sai tashi shi su yake so, su kuma ga su zama kaman karnukan barbara. Kuna ta bin su, masu sai da yaduna ne, masu sai da shaguna ne, kuna nan kuna bin su. Irin direbobin nan duk kuna nan kuna bin su. Wata ma in ba za ta yi nan ba sai ta tafi da ita wani wuri.
A je a yi zina da ita. Me ya haɗa haske da duhu? To sabili da haka wannan kuna ja mana kaskanci ta wurin suturan da kuke sawa har ana ce mana arna. To idan aka ce mana arna, ke ne aka zaga ba mu ba, saboda mu ba arna ba ne. Yawwa, domin ko Kur'ani ya ce mana ahalul kitabi, mutanen littafi. Saboda haka mu ma mun ware ki, ba kya cikin ahalul kitabi, ba kya cikin mutanen littafi. Yawwa, mutanen shaidan ne ke. In ana zagin arna to ke ne. In kana wani abu wanda bai gamshi Allah ba, aka haɗa aka zage mu gaba ɗaya, kai ne ka ɗauki kwangilan zagin mu, ba ruwanmu. Yawwa, saboda haka masu ce arna kuma su dinga lura da irin kalman da suke cewa, a yi saurin cewa mutum arne, a dinga fa'in cewa mutum ya amfani da ilimi, ba wai ya faɗi abu kawai kamar an aiko shi ba. Arne ana nufin kwata-kwata a kalmar Hausa, in kaji an ce arne, wanda bai da addini ne. In kaji an ce kafiri, shine wanda ya musanci addininsa, baya addinin, baya zuwa church daga Christmas sai New Year. To kaga wannan kafiri ne, kafiri ne na gaske. Haka ma wanda baya azumi, baya zakka, baya sallah akan lokaci, kai karashinta ma bai damu da sallan ba, amma yana kiransa kansa musulmi ne, wannan shi ma ana kwatanta shi da kafirin, domin bai yi aikin da musulunci take so ba. Haka nan ma kiristan da bai aikin da kiristanci take so ba, in aka ce masa arne daidai ne, mu ma an taimake mu, ba za mu ji zafi ba. Amma matuƙar kai cikakken kirista ne mai kiyaye dokokin Allah, mai tafiya cikin maganar Allah, idan aka gaya maka zai zafe mu. Allah ya sawwaka. To saboda haka mu lura da 'ya'yanmu da suke sa dogon wando da attachment. Sai kuma matan aure da suke sa siket. Siket, matan aure ki fita da siket ba daidai ba ne. Ki ɗaura zaninki, zai fi maki daraja. Ki fita a kamannin mace na aure, ki rufa mana asiri, ya fi mutunci. Kuma in za a yi fitsari a dinga lura, kada a yi fitsari na dabbobi. Mutum zai zauna na ta surutu, sai fitsari ya kama shi, kaga ya ɗangale zani ya ja zuwa gefe kawai, a sunkuye zai yi kamar jaki. Wannan yana sa ana kyamar mu, ana kyamar addininmu. Mu dinga darajanta kanmu, muna mutunta kanmu. Za ga mutum namiji yana fitsari a bakin hanya, yana karkaɗe buransa, yana magana da wani. Ka zama wawa, ka zama jaki wanda baka san saraicin kanka ba. Allah ya sawwaka. Duk mutum da ya zama yana so ya zama mutumin ƙwarai, to ya dinga kimanta kansa, ya gane cewa shi ɗin nan halitta ne ingantacce, ba dabba ba ne. To, ko da yake na yi maganin siket, siket ɗin akwai wanda ya sauka har kasa, kamar na matan da ya fita daidai ne. Shi kan daidai ne wannan, da shi da zani ɗaya ne. Amma siket da za a sa iyakan gwiwa, Allah ya tsine wanda ya sa shi, shi ma ba zai ji daɗin zama ba. Ba zai zauna ya sake ba. Duk inda ya zauna yana tunanin yaya. Yawwa. Kuma kaga namiji dan iska ne, in ya leka sau ɗaya ba zai tafi ba, ya dinga kai da kawowa. Ba zai tafi ba ai. Kin ga kin ba shi aiki. Yawwa, bai tafi inda zai je ba, kin ja masa go-slow. Wannan ya zama cin amana, ba ki daidai ba. Wata ma don iskanci ma fan fa na naira 200 ta saya, tana ga asara. Yanzu yawanci matanmu na wasu ba fan. Abin tausayi, katuwa da ke kina tafiya ba fan. Ki zo ki yi wawan zama ba kyau. Gara namiji ma shi da yake dama can nashi mai sauƙi ne. Yawwa, amma ke kam bai yi ba. Domin kadangaren ya ɗauko saitinsa, a zai ga kamar raminsa ne shiga zai yi. To ina ruwan shi? Eh, shi yasa kaga mata ba sa shiri da kadangare. Idan kadangare ɗaya shiga cikin sai kaga duk suna tsalle, saboda sun san inda ya nufan nan ba zai kawo zaman lafiya ba.
Allah ya sauwaka. To saboda haka kenan, ta ɓangaren sutura kenan muna kai, ta ɓangaren irin abubuwan da ya kamata a samu Kirista da shi muna kai. Allah ya ce kada mace ta sa suturar namiji, sannan kuma mu mazan ma ba a bar mu ba. Za ga wani lokaci matasanmu wai sun yi kiso a kai, su 'yan bol. To da kai da bol ɗin da ka yi kiso ma bol ɗin, Allah ya tsine maka. In ba ka yi kiso ba, ba za ka yi hedin da kyau ba ne, ko ɗan iska ne kai? Ka je ka yi kiso, kai ɗan Kirista ne fa, ba a hana ka bol ba, amma kison da ka yi nan a matsayin me? Kai ne kaɗai ka fi iya bol ɗin kenan kake nufi? Ko kai ne ka fito a kamannin 'yan iska a bol ɗin? Ko kuma mutum ya ɗauki abin kunne ya sa. Wannan duka tarbiyya ne na 'yan luwaɗi. 'Yan luwaɗi, namiji mai saduwa da namiji. Akan haka Allah ya halakar da kasan Sodoma. Mutum ya fita da wani kamanni, namiji ne amma a kamannin mata, kaga ka zama ɗan daudu. Mummunan kamanni. Namiji ya sadu da namiji, yawanci kuma abin da ake kenan a duniya yanzu, har ma wayansu roka a ba su dama su auri juna ko? Namiji a aure namiji. Mu bar neman mata, kaga wani iskanci sabo, rashin tarbiya sabo, rashin tsoron maganan Allah sabo. Saboda Allah ka auri ɗan uwanka namiji, ka yi ya da shi? Ko ba a ce maka komai ba, ga mai hankali me za ka yi da shi? Matan nan da Allah ya ba mu su, kana taɓa jikinta ma albarka ne, domin sai ka ji jikinka ya nuna maka, a'a, ba wauta muke ba, ba kowane abu ake yi ba, wawaye, ana koyarwa ne. Matan da Allah ya ba mu, taɓa su ma alheri ne. In ka taɓa jikin mace, ka taɓa jikin ɗan uwanka namiji, za ka ji akwai bambanci. Balle kuma hannun nan ya yi ɗan ɓatan kai ya hau kan nono. Sai ka ji ka fara warwarewa. Sannan kuma hannun nan ya sauka kasa ya taɓa wurin nono, a wurin duwawu. To kaga fa ita ma in ba 'yar kauye ba ne sai ta nemi ta taɓa wani wuri ita ma. Domin ka gani kun fahimci juna, kun gane komai da komai. Ba wani ɓoye-ɓoye, kawai kuma kun san abin da za ku yi. Tunda abin ba makaranta ake yin sa ba. Ka gani? Ya fi kyau kuma ya fi daraja. Sannan ka ga wani baiwan da Allah ya yi ma mace da namiji, in su biyu na ɗaki, ko da wani ya sha wuya ya tusa, ba mai magana ba. Ba wanda zai ce ko wance ke ki tusa ne, ko wane kai kai tusa. Lokacin nan kowa yana jin daɗi, ba a san wanda ya yi ba kuma ba a tambaya. Saboda wani alheri ne da ƙauna wanda ma ba a san me aka yi ba. Amma an san an yi ɗinka, amma tambaya babu. Alheri ne ya kawo wannan, ba wuya ba ne. To amma ka je ka samu kintirere ɗan uwanka namiji, ka ce wai shi kake so, taɓa shi ma hatsari ne. Sannan ka ɗauki gabanka ka kai ina, shi ne tambaya ma. Ka je ka samu ya yi kashi ne bai share duwawu ba, ka hau shi a ce baka yi bakin ciki ba ko me? Saboda Allah jama'a, haba, haba, Allah ya yaye mana wannan ɓatan kai. Allah ya la'anci mutumin da zai nemi ɗan uwansa namiji. Ko mace ne, idan ka kwana da ita har ka kuskura ka ce kai ba za ka yi amfani a inda Allah ya ce ka yi ba, ka nemi ka yi mata a suliyan kashi, Allah ya tsine maka. Ba wurin da aka ce ka yi ba. Yawwa, in kuma ka kuskura ka ce wurin za ka yi, Allah ya ce ta fita ta bar gidanka. Ta fita, kai ba mutum ba ne. Ko dabba ma da suna abin su ma a waje ma, duk gudunsa da saurinsa yana auna inda zai sa, amma kai kana je da yi kai. Ɗan adam, ɗan adam sai Allah. To saboda haka kar mu yarda da al'adu, miyagun al'adu su shiga rayuwarmu har mu dinga saba wa Allah, muna ga kamar daidai ne.
Yanzu ban bar maganar sutura ba, kuma muna cikin littafin Ishaya. Kamin mu zo kan masu shan giya, da mai shan giya da mai dafa giya da wanda ya sauke mai shan giya da wanda ya ce sannunku da shan giya da wanda ke hira a wurin masu shan giya, zan zo kanku. An samu? To, a yi hakuri, a yi hakuri. Ina fata muna ji ko? To bari mu ji abin da Allah zai ce a game da adon da muke yi ko matayenmu. Ishaya Sura 3 aya 18.
Banda wannan kuma.
Mene? Ishaya Sura 3 aya 18, ka ce banda wannan.
Rana tana zuwa.
Yawwa.
Sa'an da Ubangiji zai
Zai raba. Kai, zai raba matan Urshalima da dukkan abin da suke takama.
Suke takama da shi.
To mu tsaya nan. Ubangiji ya ce rana tana zuwa sa'ad da Ubangiji Allah zai raba matan Urshalima, ba ma na Sunkani ba, na Urshalima daga sama aka ɗauko. Zai raba su dukkan abin da suke takama da shi. Bari mu ga mai da mai suke takama da shi.
Da kayan ado da suke sawa a kafafunsu.
To mu tsaya nan. Wata in ta rika iskanci za ka ga ta sa wani ɗan ƙaramin chain a kafa, ɗan sarka mai tsada a kafa. Wannan halamar la'ana ne, ta rika a zunubi. Sarkan da ake sa shi a wuya, ita ta sa a kafa, ko ta ɗauki zobe ta sa a yatsa na kafa. Alamar karuwancinta ya wuce karuwanci. Yawwa. Ko kuma ta ɗauki wani zobe ko ɗan abu haka ta fuje hancin da aka bata na shan iskan nan, ta sa wani abu wai don ita ta burge, ta fuje kawai ta sa shi, gashi nan yana lilo haka kaman tolo-tolo. Wai ita ta fuje ta yi gaye, adon wa'insu suke gani, adon Indiyawa ko adon wasu 'yan iska na wata ƙasa. Ke ga ki jiki duk kurji tun zamanin Shagari, kin shafa mai duka bai gama warke ba, amma kin je kin fuje hanci wai ke a dole a ganki. To an ganki yar iska. Kin fuje hanci kawai ga ki a dole, ke ɗin nan a karuwanci ma kin wuce yaro, kin wuce ƙaramin sa'a, sai manyan inji. Yawwa. To, ci gaba.
Da kawunansu da wuyansu.
Yawwa, kaga mutum ya ɗauko kama abin da na ce maku yana sawa a kai, maimako ya ɗaura ɗan kwali, ya rufe kansa da gele ko himar. Himar da kuke gani musulmi suna sa kai nan, ainihin namu ne ai. Namu ne, yanzu matan Kirista tana jin kunya ta sa shi. Saboda me? Saboda Shaidan ya riga ya alkawarta muku kada ku sa. Dama Allah da kansa ya ce ba a son a ga suran kan mace, a ga gashinta a waje laifi ne. Gashinta ma a gan shi a waje ma, in ji Allah, laifi ne. Ba ga Maryamu uwar Yesu ba, duk da ku ganta za ku ganta da abin nan ai. Ka ga fada-fada ko kuma sista-sista na Catholic nan, duk da ka gansu za ka gansu da shi, suna rufe kansu, ba za ka taba ga sumansu ba. To, kaga su sun ɗauki abin da gaske. Amma waɗansu matan suna ga su sa shi asara ne. Gara a yi kowane irin shiri kawai a zo church, to laifi ne. A gyara kai, a kimsa shi, a rufe gashin nan, a shiga wurin ibada. Ci gaba.
Da hannuwansu.
Da hannuwa za ka ga wata ta sa farshen da ba nata ba a yasosinta.
Ta sai wani farce ta kara kan nata. Ni na rasa ma in sun yi kashiya suke share duwawu. Gaskiya suna da hikima ne ko reni wayo ne sai Allah.